A cikin shirin namu ne za ku ji cewa wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar Kanada sun yi Allah wadai da kalaman da wata 'yar ƙabilar Ibo ta yi da ya janyo cece kuce. Za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da ke bibiyar lamuran tsaro da Hassan Maina Kaina zai gabatar, amma fa sai bayan an sha labaran duniya daga bakin Maryam Dauda.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta kwanaki 3 don ba jami'an lafiya damar ba da rigakafin cutar shan inna ga yara a yankin, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO. Kamar yadda muka tattauna muka kuma amince, za a fara aikin ba da rigakafin a ranar 1 ga watan Satumba a tsakiyar Gaza tsawon kwanaki 3, kuma za a tsagaita wuta a lokacin aikin ba da rigakafin, a cewar Rik Peeperkorn, wakilin yankunan Falasɗinawa a hukumar WHO. Har ila yau, shirin na ba da rigakafin zai kai har a kudanci da arewacin Gaza, inda nan ma za a tsagaita wuta tsawon kwanaki 3, abin da Peeperkorn ya faɗawa manema labarai kenan. Ya ƙara da cewa Isra'ila ta kuma amince da tsagaita wuta na ƙarin kwana ɗaya idan da buƙata. Za a dai yi aikin rigakafin ne ga yara sama da 640,000 'yan ƙasa da shekara 10. Wani hari da Rasha ta kai a cikin dare ya lalata wata masana'anta a birnin Sumi da ke arewa maso gabashin Ukraine, inda ya kashe wata mata 'yar shekaru 48 tare da jakata akalla mutane takwas, a cewar hukumomin yankin a yau Juma'a. Harin ta sama ya haddasa gobara, lamarin da ya sa hukumomi suka buƙaci mazauna yankin su zauna a cikin gidajensu su kuma rufe tagoginsu. Ofishin mai gabatar da ƙara na Ukraine ya ce masana'antar ta sarrafa kwalaye ko robobin abincin jarirai da lemun sha da wasu kayayyakin amfanin gida ce. Wani harin jirgin sama mara matuki ya taba wani gini a Poltava a tsakiyar Ukraine ba tare da ya haddasa wata barna ba, a cewar gwamnan yankin Filip Pronin. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce ta harbo jiragen sama marasa matuki guda 12 daga cikin 18 da Rasha ta harba a cikin dare a yankunan Ukraine biyar. Karin wasu jiragen marasa matuki guda huɗu kuma sun fada a yankunan Ukraine. Rundunar ta kara da cewa Rasha ta kuma yi amfani da makami mai linzami na Iskander M a yayin harin. To, kuna shan labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A Amurka, tsadar tsarin kula da yara da tsofaffi ya tilastawa mata barin ayyukansu da kawo tarnaƙi ga kuɗaɗen da iyalai ke samu, lamarin da kuma ya sa ƙwararru da ke aikin kula da yara da tsofaffi komawa ayyuka masu albashi mara gwaɓi a yayin da tattalin arzikin ƙasar ke tafiyar hawainiya. A kan wannan batun na iyali, 'yan takarar shugaban ƙasa biyu a zaɓe mai zuwa sun ƙudiri aniyar ɗaukar mataki. Dukan 'yan takarar da mataimakansu akwai lokutan da suka goyi bayan ƙarin kuɗin tallafin da gwamnati ke ba iyalai masu yara da suka cancanta. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, wadda ta amince ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat a makon da ya gabata, ta nuna alaman tana shirin ci gaba da amfani da manufofin gwamnatin shugaba Joe Biden mai barin gado, wanda ya nemi ya zuba biliyoyin dala Amurka a ɓangaren kula da yara, tsofaffi da nakasassu don sauƙaƙa kuɗaɗen da iyalai ke kashewa. Sai dai tsohon shugaban Amurka Donald Trump na jam'iyyar Republican ya ƙi amsa tambayoyi akan yadda zai sauƙaƙa kuɗaɗen da ake kashewa wajen kula da yara, duk da cewa wannan wani batu ne da ya tunkara a lokacin gwamnatinsa. A yau Juma'a ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da cewa ta sanya takunkumin hana shiga Amurka akan wasu jami'an Sudan ta Kudu da sauran wasu mutane da suka hana kai kayan agajin jin kai ta hanyar sanya haraji akan kayayyakin. Sudan ta Kudu, ƙasar da ta fuskanci mummunan yaƙin basasa daga shekarar 2013 zuwa 2018, yanzu tana fuskantar ɗaya daga cikin matsalolin jin kai mafi muni da aka gani a duniya. Yawan rikice-rikice da bala'i da ƙasar ta fuskanta da kuma ƙaruwar talauci sun sa miliyoyin mutane cikin yanayin buƙatar agajin gaggawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ana samun jinkiri wajen isar da tankokin man fetur da majalisar ta tura saboda takaddamar haraji da mahukuntan Sudan ta Kudu, lamarin da ke kawo cikas wajen kai muhimman kayan agaji na miliyoyin dala Amurka.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. 'Yan Najeriya mazauna ƙasar Kanada sun bayyana takaicin katobarar da wata mata da ake kyautata zaton 'yan kabilar Ibo ce da ke zama a Kanada Amaka Patience Sunnberger ta yi, inda aka ji ta tana cewa a zuba wa Yarbawa da kuma 'yan al'ummar yankin Benin guba a ruwa da abinci a duk inda suke. Abokiyar aikin Alheri Grace Abdu ta tuntuɓi 'yan Najeriya mazauna ƙasar Kanada domin jin yadda wannan batu zai shafi zamantakewar su da sauran ƙabilu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Kalaman nata dai sun jawo cece kuce wanda ya sa fitattun mutane, ciki har da shugaban hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje Abike Dabiri Erewa, suka buƙaci mahukuntan Canada su gurfanar da ita a gaban kuliya saboda saba dokokin ƙasa da ƙasa da na Canada. Haka ma Majalisar Tarayyar Najeriya ta buƙaci hukumomin ƙasar Canada su bincika lamarin. A hirar shi da Muryar Amurka, Dr. Ima Eze, wani ɗan ƙabilar Ibo mazaunin ƙasar Canada, ya bayyana takaicin kalaman na Amaka, ya ce magana abin dariya ne daban takaici.
It's a funny video. People act based on emotions, but I don't know why someone
Ya ce wannan bidiyon abin dariya ne, waɗansu sukan yi wani abu sabili da kawai yadda suke ji a zuciyarsu. Ban ga dalilin da zai sa wani ya yi irin wannan bidiyon ba, domin kasancewa na fito daga Najeriya, dukanmu ɗaya ne. Ni ɗan kabilar Ibo ne. Kasancewa na fito daga Najeriya, na fi alaƙa ta kudda kudda waɗanda ba 'yan kabilar Ibo ba ne a nan. Galibin abokai na Yarbawa ne. Duk da yake wani lokaci mutum zai so ya riƙa mu'amala da 'yan kabilar su, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne kowane lokaci. Kuma wannan ba zai sa wani ya yi tunanin cutar wata kabila ba. Menene ribar yin haka? A wuri na dabbanci ne, musamman ma da muka ƙaura zuwa wannan ƙasan inda mu tsiraru ne, ana ganin mu kawai a matsayin 'yan Najeriya. Mutane ba su da lokacin irin wannan hirar, kasancewa a nan duk lokacin da mutum ya tashi da safe har lokacin da zai kwanta yana tunanin yadda zai kashe wutar gaban shi ne. Da take tsokaci kan batun, Tosin Adebayo, 'yan kabilar Yarbawa, ɗaya daga cikin kabilun da Amaka ta ce a hallaka, ta ce duk mai cikakken hankali da tunani ba zai yi irin waɗannan maganganun ba. Bisa ga cewarta, zai yiwu akwai wani abin da ke damun matar da ta yi wannan maganar, amma ba za a ɗauki tunanin 'yan kabilar kenan ba, domin akwai ɓara gurbi a kowace kabila.
Over here, we really don't pay attention to tribe.
Muna tare shekara da shekaru kuma ba mu kula da bambancin kabila. Wannan ya zo da mamaki. Gaskiya ne akwai Yarbawa da ba su da kirki, kuma ni Bayarbiya ce. Haka kuma akwai 'yan kabilar Ibo da ba su da kirki. Mun daɗe muna cuɗanya da juna. Idan muka bar Najeriya, muna ganin kanmu a matsayin 'yan ƙasa ɗaya. Ina da ƙawaye 'yan kabilar Ibo. Babbar ƙawata Ibo ce. Mun fara abota shekaru 8 da suka shige. Ina da abokai Hausawa. Ba mu ganin kanmu da wannan tunanin. Ita kuwa Shelley hukumar 'yan arewacin Najeriya da ke da zama a Toronto tana ganin idan ba a yi hankali ba, irin wannan maganar na iya shuka mummunan iri a zukatan yara masu tasowa.
Wannan maganan ba abun da ya kamata yara su tashi da shi ba, domin yara ba su san me yake faruwa ba. Wa'yansu yaran abokanensu na kusa ma ɗayan yaren ne. Don suna jin haka daga wurin bakin manya ko bakin iyaye, yana iya kawo matsala. Wancan bambancin ba su sani ba. Ni yanda na duba da yawancin yaran da na interacting da su, na observing, ba su gane akwai yare daban-daban ba.
Tuni babbar ƙungiyar haɗin kan 'yan ƙabilar Ibo, Ohanaeze Ndigbo, ta nisanta kanta da wannan katobarar, ta kuma yi Allah wadai da ita. A cikin sanarwar da ya fitar ranar Laraba, kakakin ƙungiyar na ƙasa Alex Ogbonnia ya bayyana cewa magana da Amaka ta yi tana da tada hankali, sabili da haka ya zama dole ƙungiyar ta mai da martani domin wanzar da zaman lafiya. Ya ce 'yan kabilar Ibo sun fi kowace kabila ta Afirka yawan tafiye-tafiye, suna kuma mai da duk inda suke gida, suna cuɗanya da al'umman yankin, suna ba da gudunmuwa ga ci gaban duk inda suka samu kansu. Ya ce Ohanaeze tana amfani da wannan damar wajen wayar da kan matasa cewa 'yan kabilar Ibo, Edo da Yarbawa suna da kamanceceniya da juna ta fannoni da dama, kuma an daɗe ana auratayya tsakanin 'yan kabilun, aka kuma hayayyafa, aka yi jikoki da suka zama mutanen kware tsakanin al'umma. To.
Tun farko bayan fitar wannan magana ta Amaka, kakakin ƙungiyar haɗin kan Yarbawa Afenifere na ƙasa, Jare Ajayi, ya tura saƙon ga takwaransa na Ohanaeze Ndigbo, ya kuma buƙaci ƙungiyar ta ɗauki matakin gaggawa. A jiya Alhamis, Amaka ta sake wallafa wani saƙo a matsayin mai da martani ga kiraye-kirayen da aka yi na neman hukumomin ƙasar Canada su ɗauki mataki a kanta, inda take cewa ita 'yar ƙasar Canada ce, kuma akwai bambanci tsakanin tsarin shari'a na Canada da na Najeriya da ya bata kariya daga kamawa ko fitar da ita daga ƙasar. Alheri Grace Abdu, Muryar Amurka daga Washington DC.
A gaida Alheri Grace Abdu da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar gizo domin sake jin wannan shiri ko kuma sauran shirye-shiryen da suka gabata ta adireshinmu na voahausa.com ko kuma shafinmu na Facebook. Yanzu kuma lokaci ne da za mu koma gefe guda domin Hassan Maina Kaina ya gabatar mana da shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu kama ku ƙarin bayani dangane da arangama da aka yi tsakanin 'yan Shi'a da 'yan sanda a babban birnin tarayyar Najeriya. Sannan bayan addu'o'i da aka gudanar ga marigayi Sarkin Gobir na Sabon Birni a fadan mai martaba Sarkin Gobir na Tsibiri, mai martaba sarki ya nemi a kai hankali nesa a kuma yi taka tsantsan. Da kuma tsokaci daga gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya akan kisan na mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni. Toma Dalla. A farkon wannan mako ne aka sami wani mummunan rikici tsakanin 'yan sanda da 'yan Shi'a a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Shin me ya faru? Kakakin 'yan sandan birnin tarayyar Najeriya, Superintendent 'yan sanda Josephine Adeh, ta mun karin bayani.
Yaranmu suna wurin aiki daidai wurin Wuse traffic light ranar Sunday. Kenan kawai 'yan Shi'a ɗin nan suka fito da from nowhere suka fara attacking yaranmu da kone-konen motocin 'yan sandanmu da suke wurin nan. Sun kashe mana yara guda biyu, guda uku suna nan a asibiti suna critical condition, ana kan duba su. Mun yi kame kamen wayansu 'yan Shi'a din suna tare da mu yanzu. Muna kan investigating mu find out, mu tambaya su gaya mana meye ne yasa suka fito suka fara attacking 'yan sanda unprovoked. Da mata da yara gaba ɗaya sun fito da makamansu suna ta harbin, suna kone-konen motoci, suna attacking 'yan sanda.
Abdullahi Musa ɗaya ne daga cikin masu magana da yawan 'yan Shi'ar na Abuja.
To mu dai ba mu da makami, kuma ga videos nan na yadda muke tattakin mu muke wucewa, ga videos na harbin da suka dinga yi ana gani, ba a ga wani a cikin mu da bindiga ko wani abin kisa ba. Da haka su suka san wannan mutanen su suka mutu.
To madalla. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda aka gudanar da addu'o'i na musamman a fadar mai martaba Sarkin Gobir na Tsibiri dangane da kisan gilla da 'yan ta'adda barayin daji suka yi wa mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, Alhaji Bawa Muhammad Isa, inda Sarkin Gobir na Tsibiri ya kira da aka hankali nesa kuma kar wani ya ce za a yi batun ɗaukar fansa.
Ka a zo a yi irin wannan abu wanda ake cewa ramuwar gayya. A'a, mu jikokin jikokin ba Jangwarzo, mu mayaka ne, ba 'yan ta'adda ba ne, ba mu gadi ta'adda ba, ba mu gadi ta'addanci ba, amma mu mayaka ne. Shine ake cewa Gobir oyaki. Wanda suka gadi ta'adda, to mun san ko da ina suka gade ta, ya ta ya kawai har ga ta zo gare ina umfanin mu zaman girma da arziki muke. Gwamnatin mu kullum sahi da barci ana addu'a Ubangiji Allah kawo da kwanciyar hankali, babu wata wariya, babu wani ta'addanci. Allah shi ka ba da, amma wanda suka ba da suka ɗauki wannan ta'addanci sana'a, ba za mu tsine musu albarka ba, amma za mu ci Ubangiji Allah shirya su. In kuma ba su shiruwa, ya Ubangiji an ka san wanda za ka yi da su. Amma ina roƙo duk bagubiri, duk wanda abun nan ya mishi zahi, mun san rayukan su ya ɓaci, amma su bar mu Allah. Allah ba azalimi ba ne, mun san aikin mu jikokin ba Jangwarzo. Ina gani mun iya yaki, amma mu iya ta'addanci. Wanda kakannin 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 suka koya musu ta'addanci, to ga su ga Ubangiji Allah. Muna fata Ubangiji Allah wannan ba Allah, Allah ya mishi gafara. Ba mu nema a zo a ce a yi ramon gayya, a'a, mu bar mu Allah. Jama'a, mu ta haƙuri, mu ta haƙuri. Muna godiya bisa zancen shugabanninmu nan Niger, inda mun tabbatar da akwai iko, akwai tsaro, ba tare da wasu ƙasa makwabtan inda ba mu gwamnati babu shi.
Mai martaba Sarkin Gobir na Tsibiri. Shi ma shugaban ƙungiyar cigaban Gobirawa ta Najeriya, Alhaji Ibrahim Alhassan, ya nemi mahukunta su sa hannu don a samo gawar mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni domin amar jana'iza irin ta karamci.
Sunana Alhaji Ibrahim Alhassan, shugaban ƙungiyar ci gaban Gobira ta ƙasa. Na farko dai, a madadin 'yan uwa duka muna miƙa godiyarmu ga jama'a da suka taya mu juyayen wannan hali da muke ciki. Wannan abu da ya faru da sarkin Gobir ba mu kaɗai Gobira ya damu, duk wani musulmi, kai ba musulmi ba, duk wani wanda ɗan adam wanda ya ga wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da aka wannan bawan Allah, abin ya so sa mai zuciya. Daɗin daɗawa sai gashi kuma sun zo a ƙarshe sun zo sun kashe shi. Wannan abu ya tada mana hankali, ya samu cikin wani hali na ƙaƙa muka a rayuwarmu. Yanzu maganan da aka samu ta shiga cikin wani ruɗani domin ba mu da wani shugaba wanda za mu ce ga jagoran. To tun da aka wa shugabanmu haka, wa ya rage? Kowa yanzu tana iya faruwa gare shi.
Ma'ana ƙasar Gobir.
Ƙasar Gobir ita muke magana ma daɗin daɗa muna kira ga gwamnati ta taimaka mana ta ga yadda za ta karɓo mana gawar sarkin Gobir domin a samu a yi masa sutura kamar yadda ake wa kowane musulmi. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da muke fata Allah zai ba gwamnati iko ta tashi tsaye ta yi amfani da matsayinta ga ta karɓo mana gawar shi an hannunta mana. Bayan wannan ta'adi da aka yi mana, ƙasarmu ta Gobir ta shiga wani tasko. 'Yan ta'addan nan har yanzu ba su bamu. Yanzu kusan safe duk za su shiga ƙauye suna ɗiban mutane maza da mata, suna ɗiban su sun shiga da su daji, suna neman sai an ba su fansa sake su. Mutane fiye da 200,000 waɗanda ke hannunsu, kuma har yanzu an kasa ɗaukar wani mataki da za a kare muna wannan cin mutunci da ake taya mana a wannan ɓangare na. Yanzu muna magana wajen shekara 10 fa muna cikin wannan hali. Gwamnati ta dube mu da idon rahama ta kawo mana taimakon da ya kamata na samun zaman lafiya a wannan gari.
Kazalika ita ma gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta gudanar da taron manema labarai inda ta ɗora alhakin kisan na mai martaba sarkin Gobir na Sabon Birni akan gwamnati da jami'an tsaro. Kamar yadda shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya Nastura Ashiru Sharif kewa wakilinmu Nasiru Adamu El Hikaya a ƙarin bayani.
Wato wannan abu an daɗe ba abin da ya tada hankalin mutane irin wannan abin na kisan sarkin Gobir, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Tun daga lokacin da aka tura bidiyo wanda yake nuna halin da yake ciki, tun daga lokacin mutanen ƙasar nan suka samu kaduwa da gaske a cikin al'amarin nan. Mutumin nan shekara 70 da wani abu, sai yara ƙanana su ɗauke su masa irin wannan wulakanci. Wannan ya kai duk inda za a ce gazawa ta jami'an tsaro a ƙasar nan, dole a ce wannan gazawa ce. A ce shugabanni da aka zaɓe ku, kuka yi rantsuwa da Alƙur'ani ko da Bible kan cewa za ku kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma ku, ku zo ku sa siyasa a cikin harkar tsaro. Wannan abu ne mai ciwo, mai takaici.
A gaida.